بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. A darasinmu na baya mun yi maganan cewa za a yi wa shugaba ɗa'a, amma ɗa'an ta kasance na abu ma'arufi, wato mai kyau, aiki ne na mai kyau. Kuma a yayin da shi shugaba ya ba da umarni a yi, to ko da wannan abin da ya umarni da shi abu ne wanda yake mandub ko mustahab, to ya zama wajib. Kuma yadda muka ba da misali na sadaka ga mutumin da bai da wani abu mai kwari da zai bayar, amma tun da an yi umarni sai a ɗauka a bayar. Me yasa? Wai shugaba ne ya faɗa. Kuma shugaba ya umarni da abu mai kyau, Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ta hanyar annabinsa mafi daraja ya faɗa cewa a yi wa shugaba biyayya, kuma wannan umarninsa ya sa abin da ya umarni da shi ya zama wajibi. To, tun da mun fahimci haka ne, yanzu sai mu zo mu yi maganan hududul munkar. Ina ne inda muka ce kar a bi shugaba a munkari? Amma munkarin kuma a nan cikin littafin Sheikh Ibrahim Sale, Allah ya ƙara masa yadda, ya kawo babi kuma na taƙaita munkari. Wani irin munkari ne wanda ya kamata a bijirewa shugaba a kai? Sai ce hudud al-munkar allazi la tajibu ta'atu fihi. A can mun ce at-ta'atu illa fi ma'siyatillah, ko? To in dai abin da ya umarni da shi, shi amir ɗinmu ko shugabanmu musulmi, ba za mu masa da'a ba don ya saba dokokin Allah, to kuma in ya umarni da shi abu ne munkari, mun ƙi shi, mun ƙi, mun saba, mun canza, kuma mun ga masa ba za mu yi ba don Allah bai umarni da shi ba, kuma a nan ba za ka samu biyayyar mu ba. To a nan kuma sai ka ce munkarin kansa akwai hudud ɗinsa, wato wannan abu ba shi da kyau. In umarni ya ce, in shugaba ya umarni da shi, ba za a yi ba. Me yasa ba za a yi ba? Domin yin sa ɗin saɓa wa Allah ne. To shin kowane abu ne wanda shugaba in ya faɗa wanda ya kasance munkari ba za a yi ba? To wannan ita ce risala ta biyu da za mu yi magana ita ana. Qala fi risala: wa ta'atu li a'immatil muslimina min wulati umurihim wa ulama'ihim. Cikin shugabannin al'umma da wanda Allah ya wakilta su a matsayin shugabanninmu da wanda Allah ya ba su mulki a kanmu, dole ne mu samu kifaya, wato inda ya kamata mu tsaya ko kuma haddi wurin mai wurin bin su a ta'awal inqiyat, wurin bin su da kuma cika musu umarninsu da yadda suka faɗa, dole ne mu sayar da zamu. Bi qawlihi ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Sai ya zo ya kasance al-imtisalu bil awamir wan nahyi aniz zawajir, wato duk wani abu da aka ce a yi umarni da shi mu bi shi, abinda kuma Allah Ubangiji ya hana mu bari. Domin duk wani abu da Ubangiji ya yi jazarin al'umma, wato ya hana su kuma ya nuna musu cewa bai kamata su yi ba, to su bari. Kuma aka yi umarni da shi ba za mu bi ba. A nan kuma la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Amma kuma ina bayani na haddi ko kuma takaita munkari a nan? Aina hududul munkar? Shine tambaya. Qala ba'dhum al muradu bihim al ulama al amiluna بعلمهم الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر. وقال بعضهم المراد بهم أمراء الحق الآملون بأمر الله وأمر السنة الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر. قال والجائز هنا لا يطيعون، أي لا يجوز طاعة الأمير الذي أمر بالمنكر إلا إذا كان ذلك من وجوب ما أمر به. Ana nufin za a yi wa ulil amri ne mutane kala ukun nan. Na ɗaya, malamai masu aiki da iliminsu, wanda kuma su malamai ne, ba fa yadda muke ji a yau ba, wanda za ka ga mutum ya sa kaset a yayin da zai kama hanyar Kano zuwa Kaduna ko Kaduna zuwa Maiduguri.
Yana ta jin kaset, shi kenan shi ya gama samun inda zai makale ya kafa hujja. In ka ce masa meye ne, sai ce a ai ya ji an faɗa a kaset kaza da kaza. Mun ji a kaset ɗin ne, amma shin akwai littafi ka taɓa karanta ka tabbatar haka ne? Don malami bai kamata a ce direba ne ya san malami ba, ko kuma wani tela ne ya san malami ba, ko kuma wani makaniki ne ya san malami ba. Malami malamai ne ya kamata su san shi, domin kowa da irin nasa. Kamar yadda kai ka san cewa a duniyar ɗinki da masu ɗinki, kowace maɗinkiya ta san wani ɗinki ne ya fi nata. To a tuƙin ma da kuma sanin ƙarfe haka ne, kowane direba shi ya san direba. Amma don ka shiga mota, ka tada mota, Allah ya baka sa'a ka kai ta wani wuri ka tsaya, ƙarshen ta tsayuwar da kai ma ba daidai ba ne. Amma wa zai gaya maka ba daidai ba? Sai ka samu wanda ya iya mota, ya san dokokin hanya. To malamai ma bai kamata duk wanda muka ce ya yi magana sai mu ce malami ba, ko kuma ya zo ya tafka wani shirmensa sai a ce ai malami ne ya karantu. A'a, duk malamin da ya yi karatun ilimi bai yi aiki da iliminsa ba, tamkar ba shi da ilimin ne. Saboda aka da'a a cikin haddi irin na hudud al-munkar allazi la tajibu ta'atu fihi, shine duk mutumin da bai kasance cikin wannan malaman ba, ba za masa da'a ba. Al-ulama, bayan su ulama ne, sai kasance al'amilun, suna nan suna aiki da iliminsu. Aikinsu kuma da ilimi ɗin nan ya nuna cewa ilimi ne wanda ke umarni da abin da Allah Ubangiji ya umarni da shi, ilimi ne wanda ke hana abin da Allah Ubangiji ya hani da shi. To in dai wa'annan ne malaman, to ya kasance dole a bi su. Sai kasance kuma sai su waye na biyu? Ya kasance na biyu su ne ainihin alul haq, mutane shugabanni masu gaskiya, kuma gaskiyarsu ta kai ga kowa ya san suna da gaskiya. Almuradu bihim umara alhaq, shugabanni masu gaskiya, wanda kuma gaskiya ma ta san su suna da gaskiyan nan. A nan dole ne za mu bi su akan abin da suka faɗa mana, kuma mu bi umarninsu a yayin da suka mana umarni, don mun san su masu gaskiya ne. Sannan kuma akwai waɗanda yake cikin waɗannan ɗin bai kasance wai mai gaskiya ne kaɗai ba, a yana umarni da a kyakkyawa, yana kuma hani da abin da ba mai kyau ba. Shi ma can ɗin malami ne, yana da ilimi, yana aiki da iliminsa, yana umarni da kyakkyawa, yana hani da mummuna. Amma ja'izi ne kuma, ko kuma wa'annan guda biyun sun fita daban saɓanin sauran, wanda ba zai taɓa yiwuwa ma ba mu musu ɗa'a, domin su ba sa cikin wannan mutane guda biyu. Me dalili? Da ƙaulihi sallallahu alaihi wasallam: la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Rawahu al-imam Ahmad wal Hakim. Qultu wa huwa fi sahihi Muslim. Wato cikin muhaddisai da kuma shi marubucin takardar nan lalle lalle malami ne wanda kuma ya san duniyar hadisi, duniyar hadisi ta san sa. Shi yasa yake fitowa da hadisai ingantattu, wanda kuma daga ganin hukuncin yadda ya fidda su, dole ne mutum ya yarda cewa wannan takarda ya rubuto shi ya san abin da yake ciki. Sai ya kasance wa min hazihi madda qawlu Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, wato la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Sayyidina Umar ya kawo bayani akan man ra'a minkum, duk mutumin da ya ga wani abu i'wijajan, saɓani, karkacewa, gaucewa daga kowane mutum, ya'ani anil haqqi, daga gaskiya, duk wani shugaba ko musulmi ko wani mutum da aka ga wata karkacewa ko wani zaiki ko wani saɓani wanda yake daga gaskiya ne, falyazkurni. Faƙama ilaihi Bilal aw Salman. Wato anan akwai mutum biyu da ya gama wannan maganan sai na Umar da ya faɗi haka, sai Bilal ko Salman ɗayansu, wato akwai shak a cikin wannan riwaya. Faƙala law ra'ayna fika i'wijajan, sai ce wa Sayyidina Umar, da kaman ka ce duk wanda ya ga wani gaucewa ko kure Ko saɓanin wani abu mai kyau a jikin kowaye ma ya faɗa mu, musamman ma ni. Sai Salman ko Bilal ɗinsa ya tashi ya ce masa, ko da mun ga wannan saɓanin ko gaucewar ko kuma kaucewa i'wijajan a kanka kai ɗin nan, laƙumnaka bi suyufina, da mun taso da takubanmu a kanka ko kuma mun yi ci a kanka da kuma. Faƙala alhamdulillahi allazi ja'ala fi hadhihi al-umma man iza ra'a fi i'wijajan qawwamani bi sayfihi. Wato lalle na gode wa Allah da ya kawo cikin al'umman nan wasu mutane wanda in suka ganni da kuskure ko suka ganni da karkacewa za su tada ni su miƙar da ni in tsaya daram a tsaye da takubansu. Abin da ake nufi da takobi ba ka sare nan ka sare nan ba, ka sassaƙe mutum kamar bishiya ba, a'a, ana nufin ka kawo gaskiyar ka kare ta da wancan zaiƙin da ka gani ko kuma saɓanin da ka gani ko gaucewan da ka gani, domin a bi hanya daidai a tafi. A nan ana nufin ka jara ne, jara na kuma da gaya min gaskiya, gaya min gaskiya kuma ni ma a shirye nake zambi. Domin wani abu ne yau a zamaninmu na duniya na yau, musamman ma daga shugabanni, daga ka faɗi gaskiya sai zamanto aibi, ta za a nisantar da kai, za a ƙi ka, za a hana ka abubuwa da dama, amma kuma faɗin gaskiya dole ne. To a nan Salman ko Bilal wanda aka faɗe shi, da ya tashi a tsaye ya miƙe ya ce ai ba mu gani ba ne, in mun gani a shirye muke da takubanmu, haka za mu jara kaɗin nan. Ya nuna cewa wa'annan su kullum akan gaskiya suke, kuma su ai 'yan farko ne. Shin mutanenmu a yau suna yi? To ko da mutum ba zai yi ba, inkarinsa da zuciya zai ishi mai ƙaramin imani. Faɗin gaskiya a littattafai da rubutu irin yadda yanzu muke karantawa, wanda malamai ne wanda Allah ya barkaci shekarunsu, ya albarkaci zuri'arsu, ya ba su daman su faɗi gaskiya ba tare da tsoro ba ko kuma jin kunya ba. Domin ni na yarda cewa akwai wasu bayanan da ake yi na malamai wanda za ka ga in an rubuta za a rubuta daban, in an je an yi magana za a faɗa daban, in an zo za a yi fatawa za a canza daban. To wannan gaskiya gaskiya ba haka ya kamata ya kasance ma malami. Malami ya kamata ya kasance in yana kan mimbari to abin da ya faɗa shine a takardansa, abin da kuma ya faɗa a takarda shine gobe aka tambaye shi fatawa zai faɗa. In kuma ya kasance ma ba zai yi ba, zai iya bada hujjar cewa to a je littafi na na kaza, shafi kaza, na yi wannan bayanin, shikenan. Kamar yadda muka yi magana muka ce aljihad fil islam, kafin ka yi maganan kowa ya ce wa jahidu ɗin a ɗauki takobi kawai a sare mutane, ba wannan ba ne. Takarda musamman Sheikh Ibrahim Sale ya rubuta ya ce me jihadi a musulunci. Wani ma jihadinsa kwata-kwata bai wuce ya tsaya ya nutsu ya bi dokan Allah ya sallah a lokaci ma ya shi jihadi, don ba zai iya ba. To kai da kake a karkace, baka bi tsarin addinin musulunci ba, baka tsaye da ibadanka ba, baka tsaye da hukunce-hukuncen Allah ba, wa za ka je ka nuna wa gaskiya? Ai komai in za ka yi da kanka za ka fara. Yanzu da ake cewa shari'a shari'a, ai kowane musulmi ya san yana aiki da shari'a ne, abin da ya sa ya zama ingantaccen musulmi kenan. In kuma aka zo aka yi ta a hukunce, ana nufin duk wani hukunci na ƙisas da wani hukunce-hukunce na tada haddi shine za a tabbatar da shi a kotuna. Amma ya sa duniya ta yi ca, to wanda bai yi laifi ba za masa hukunci ne? Can in ka je kudanci sai a ce, ah, ya har yanzu ba a yanke ma hannu ba, ya ba a yanke ma kunne ba? Su sun ɗauka ko wani abu da za ka yi ma yanke ma kunne. Sannan kuma ba su san cewa akwai wani hukunci wanda idan ya samu mutum, mutum zai iya ba da wani abu kuma a yafe wannan hukuncin a dalilinsa. Domin ba kowane hukunci ne zai kasance sai da yankan hannu, da yankan ƙafa, da yankan kai, da sare wannan da kuma wancan. Sannan kuma diddigi ake bi a gane cewa me yasa mutum ya yi wannan abin. Wannan duk yana cikin tsarin addinin musulunci. Amma wannan duka da yake shi abokin gaban addini ɗin ya laɓe ne, ya kuma yi amfani da yara matasa na addini wanda ya san ba su da sani. Kuma.
Kuma ba su saurari hikimar bayani da addinin Musulunci daga ainihin musulmai masu ilimi, masu sani ba, masu basira, sai kasance ɓatar ita tafi yawa. To a irin wannan halin, duk abin da aka ce gashi, karɓa za a yi, domin me? An samu wurin yana nan lafiyansa ƙalau, kamar fili ne ko kuma ƙasa ce mai kyakkyawar turba wanda duk abin da ka shuka a ciki tashi zai yi. To in ka shuka sharrin ma tashi zai yi, domin alheri bai riga ya kai wurin ba. To da sharri ya karɓo a wurin, shikenan, duk wanda ya tashi sai ga cewa ai banda kisa da yanka hannu da zage-zage da faɗace-faɗace da gaba da rarrabe-rarrabe da sauransu, ba wani abu ma da yake tafiya. An manta da da'awa, kiran mutane ga Allah, an manta da gyara halayyarmu na musulmai, an manta da ainihin adalci da tsaye da gaskiya da kuma tsayawa akan ibadu da koya da koyarwa da ilimi da sauransu. An koba ana can ana zage-zage, ana ɓangaren ana raba kawunan musulmai da hujjar cewa haka addinin Musulunci ya gada. To da haka Musulunci ne ya zo, kuma da haka ne addinin Musulunci, ai da bai haɗa kan al'umma gaba ɗaya ta zama ɗaya ba. Bidaka a nan ana kiran cewa ya kamata musulmai in suka ga kuren ɗan uwansu su gyara. In suka gyara shi kuma, su san cewa gyaran nan ba wai gyaran zagi ba, ko kuma fito na fito ba, ko kuma gaba ba. A'a, gyara ne irin na hikima ta yadda mutum zai nutsu ya faɗi abu a karɓa, a gane, a yi aiki da shi don a guji kuskure. Sannan kuma shi ɗan adam a duk yadda yake tara ne, bai taɓa shiga 10 ba. A yanayinsa kuma na wanda bai cika 10 ba ɗin nan, don ya yi laifi ko ya yi kuskure, bai kamata a ɗauki wannan abun babba ba, domin wanda baya wannan kuren sai Allah Ubangiji. Me yasa muka kawo wannan bayani? Mun kawo ne domin mu gane cewa maudu'inmu yana magana cewa hududul munkar allati la tajibu ta'atu fihi, wanda bai kamata a ce mutum an bi shi akan ta ba. Nan gaba kuma bayani zai zo cikakke akai. قال العدوي في حاشيته تعليقا على هذا الكلام. Wato العدوي cikin malamai manya yayi bayani, yayi ta'aliki akan wani abin ce: wal munasibu iradu zalika alhadith fima arada amran, ay fima iza amara man ijtama'at fihi shurut al-imamati allati fiha al-adalatu بمعصية من أنه لا تجب طاعته لقول صلى الله عليه وسلم لمخلوق في معصية الخالق. Wato anan bayani ana nufin cewa a yadda shi Imam al-Adawi ya kawo, ya ce duk mutumin da ya tabbatar yana da sharruɗa na limanci cikakkiya, wato adili ne, mai gaskiya ne, malami ne, ya karantu, yana tsoron Allah, yana nan kuma yin hukunci tsakanin mutane da gaskiya, idan wannan mutumin ya yi umarni fima iza amara man ijtama'at fihi shurutul imamati allati minha al-adala, wanda daga cikinta shine adalci, bi ma'siyatin min annahu la tajibu ta'atu. Amma in dai daman mutumin ba shi da wannan sharuɗan, to na me ma a bi shi? Amma shi wancan limamin da muke maganansa, adili, cikakke, malami mai tsoron Allah, masani, alƙali mai hukunci, makaranci, ya san komai iya gwargwado, mai fatawa, mai komai, to wannan malamin shine wanda ake nufi in yi umarni. To wanda ma ba malami ba ne ya umarni, wa zai bi shi? Ba mai bin sa. Wa ammal ja'izu allazi laysa yu'adalu fi fa hadha la tajibu ta'atuhu walau fil ja'iz. Qala kama yustafadu min ibarati at-Tatani. Wato lalle lalle mutum ya sani cewa akwai wanda in yi umarni, da yake malami ne, mai gaskiya ne, mai tsoron Allah ne, umarni akan ja'izi zai zamanto wajibi akan wanda yake binsa. To amma shi wanda yake ba malami ba ne, ba adili ba ne, ko kuma in ma malami ne ba adili ba ne, bai da gaskiya, bai da kaza da kaza, kuma an san shi, to duk umarnin da zai bayar, ko da ya ba da umarni akan wajibi ne, sai dai a gan shi. Amma ja'izi a gun al'umma wanda yake ya kamata a yi shi shine duk wani mutumin da yake tsoron Allah, wanda Allah ya ba shi wakilci da hukunci, ya kasance kuma cikakke ne, to bai kamata a bijire masa ba. In za a bijire masa, wurin saɓawa Allah. Bayani ya ƙare ana. To in kuma ba saɓon Allah ba fa, to ko ya yi umarni da abin da yake ja'izi ne, mu da ya umarce mu ya zama na wajibi mu yi. Me yasa? Domin muna bin na gaba ne, kuma bin na gaba bin Allah.
Wa amma al-ja'izu allazi laysa bi'adilin, wato wani mutum ne wanda yake ja'iri, wanda ba adili ba. Amma al-ja'iru allazi huwa ghairu adil, ay al-fasiq, al-fajir, whatever, kowanne da zaka iya kawo anan, fa haza la tajibu ta'atuhu walau fil ja'iz. Ko da a ja'izi ne, abin da yake ba wajibi ba, to mu ba za mu bi shi ba. Sai ce qultu wa laysa fi kalamihi haza ma yunafi ra'ayil jamhur. Ko da abin da ya faɗa, fa innahu nafal wajib wa lam yanfi al-jawaz alladhi asbatahu al-jumhur. A can dai mun ce in aka ce ai abu, to ko ja'izi ne ya zama wajibi. To kada mutum ya fahimci cewa ba an ce a bi shugaba ba, eh, a bi na gaba, kuma bin na gaba bin Allah ne, har yanzu hukuncin yana nan. Amma a yaushe ne ba za a bi shi ba? Ba za a bi shi ba in ya zama sultan ja'ir. To sultan ja'ir ɗin nan kaman tamkar mutum ne wanda ya bijirewa umarnin Ubangiji, amma kuma har yanzu shi sultan din ne, amma ya yi umarni ba za a bi shi ba. In ma ya yi umarni da abu mai kyau, me yasa ba za a bi shi ba? Don shi ba adili ba ne, shi ba mai gaskiya ba ne, shi ba cikakke ne ba. Amma shi kuma wancan malami mai gaskiya adili, in ya umarni, ko da abin da ya umarni da shi ja'izi ne, to mu ya zama wajibi a kanmu. Me yasa? Domin bin sa ɗin wajibi ne a kanmu, to abin da ya faɗa ma wajibi ne. Shi kuma wannan ɗin ko da ya yi facci abu mai kyau ya ce mu yi, don mu nuna masa cewa shi ba cikakke ba ne, ba za mu bi shi ba. Fahaza la tajibu ta'atuhu walau fil ja'iz. Qala kama yustafadu min ibarat at-Tatani. Wato wannan ibara ta bayan nan in za a karance ta za a gane cewa ga abin da ake nufi. Saboda haka jan baya da al'amarin mutumin da ba adili ba a cikin zaman addinin musulunci shine babban ginshiki na tafiyar da al'umma. Sannan wannan ja'irin zai iya gane cewa ashe a dalilin rashin adalcinsa da rashin gaskiyansa shi yasa musulmai ma suka bijire masa. In suka bijire masa kuma a nan ba su bi shi ba, ba su da laifi. Ko da ya ce wannan abin ku yi shi kuma ja'izi ne, alhalin ko shi adilin in ya umarni ko da ja'izi ne ya zama wajibi. To wannan bayani ana cewa fa bai saba wa maganan al'ummar musulmi da malamanta ba. Me yasa? Domin har yanzu muna kan da'an ne. Ati'uni ma ata'tumullah. Lalle lalle duk wanda ya bi ni to ya bi Allah. To in kuma ka bi ni fa, to ka bi amir, wato ka bi musulmi wanda Allah ya wakilta shi al'amarin musulmi. In ka bi shi fa to ka bi ni, in ka bi ni fa ka bi Allah. To anan abin duka ya riga samu salsala cikakkiya. Sannan Allah Ubangiji duk wanda ya wakilta shi to tabbas ya zama khalifansa a bayan ƙasa. Kuma ba wai ya ba shi halifan shi ne ya bari ba, a'a, akwai ranar sakamako da mutum zai zo a tambaye shi. Yana zuwa ana tambayansa duk abin da ya yi, duk abin da ya yi, in khairan fa khairan, in sharran fa sharran. Saboda haka ba an wakilta mu ne an bar mu mu yi abin da muka ga dama ba, ko kuma an ba mu mulki ne an ce shikenan mu zauna mu yi abin da muke so ba. A'a, za mu bi wannan doka ta Ubangiji, sannan su mabiyanmu su bi mu muddin mun bi Allah da manzansa, su saba mana ko kuma su ƙi bin umarninmu in dai mun musu umarni da mummuna. Sannan kuma ya kasance wannan mutumin da za a masa da'a ya kasance malami ne mai aiki da iliminsa, cikakken malami ne masani mai tsoron Allah, kuma duk abin da ya umarni da shi ko da ja'izi ne ya zama wajibi. Shi kuma wancan da yake ya riga ya fada cikin waɗanda suke suna gallaza al'umma azaba, ba sa mata adalci, suna da mulkin amma ba su da adalci a cikinsa. To in suka ce a yi abu ko da daidai ne sai a ƙi, don a nuna masa cewa shi ma bai bi abin daidai ba, to ya za a yi abi shi? To قال العلامة أبو عبد الله محمد بن إبراهيم بن خليل التتاني في تنوير القالة، wannan takarda ne babba nashi, fi halli alfaz risalat ba'da siyaqihi لمثل ما في كلام الإمام أبي الحسن، والمراد هنا الإمامة الكبرى. Wato baban malami Alhassan Wanda yake mun san cewa risalarsa an yi sharhinta kuma bayaninta, shi al'allama Abu Abdullahi Muhammad ɗin ya kawo ta anan. Shine ya ce wal muradu huna al imamatul kubra, yani al khilafa. Duk wani mutum shugaba, akwai ƙarami akwai babba, amma idan babban khilafa ne ake nufi, to khilafan da ta zo wanda yake ana ce mata al-imam al-kubra, misalinta ake ɗaukowa a nan. Au ri'asatul jamhuriya, misali ya kasance kana shugaban ƙasa. Manya-manyan ƙasashen musulman nan, shugabanninsu da yake yawanci ƙasashen nan musulmai ne da muka faɗa, ba wai ba wanda ba musulmai ba, kuma hukuncin da aka fi yin aiki da shi hukuncin na addinin musulunci ne ko kuma na shari'ar musulunci ne. To a nan idan mutum ya zama ra'isar jamhuriya, me ya kamata ya yi ko kuma me ya kamata a masa? Shine zai kasance ri'asatul jamhuriya iza kana ra'isu musliman. Wato a wannan takarda ya zo cewa wannan shugaba yana da imamal kubra. Cikin imamal kubra sai kasance yana ra'is na jamhuriya, wato shugaba ne na ƙasa. Wannan ƙasar kuma ƙasa ce ta musulmai, jamhuriyar wannan musulman kuma shugaban ma ya kasance musulmi. Don tayi cikin wasu jamhuriyar ɗin ka samu cewa jamhuriya ce musulmai suka fiya da sauransu, sai aka yi zaɓe kuma wanda ba musulmi ba ya ci. To a nan ma ba maganan wannan ba ne, maganan in ya kasance musulmi a jamhuriya ta musulmai kuma Allah ya bashi mulki, to muradu huna al-imam al-kubra, yana da wannan imam kubra ko kuma mulki babba ko kuma babbar sarauta ko khilafa wanda take hannunsa, wanda a nan ne za mu ji bayani. Sai ce qala wali wujubi ta'ati biha shurutul islami wat taklif والذكورة والحرية والعدالة والعلم والكفاءة وكونه قريشيا. Wa'annan sharuɗa za su sha wahala sosai a cikin duniyar mu ta yau. Wato abin da ake nufi, dole ne wanda za a kasance za a bi shi akan abin da zai faɗa yana da imamu kubra, khilafa kenan, kuma ra'is jamhuriya ya kasance shugaba ne na wannan, kuma musulman ya kasance musulmi. To liwujubu ta'ati biha shurut al-islam, ba zai yiwu a maka da'a ba sai ka tabbatar kana da wannan sharuɗa, kuma wannan sharuɗa na addinin musulunci ne, shurut al-islam. Na ɗaya, at-taklif, ya kasance mutumin nan ya kai shekaru da zai zama mukallaf. Wato akwai mutanen da yake shari'ar musulunci ba ta ɗaura musu nauyi ba. To lalle lalle mutum ya kai shekarun da zai iya ɗaukan sharaɗi na mukallaf, wato cikakken mutum wanda ya kai shekaru da addinin musulunci ya yarda shekaru ne na isan ɗaukan hukunci da yin hukunci da kamala da cikakkiya wurin ibada. Sai kuma azzukura, ya kasance namiji ne ba mace ba. Wal hurriya, ya kasance ɗa ne ba bawa ba. Wal adala, ya kasance mai adalci ne ba mai zalunci ba. Wal ilm, ya kasance yana da ilimi ba jahili ba. Wal kafa'a, ya kasance yana da wadata cikakkiya. Wa kaunihi quraishiyan wahidan ala khilaf, wato lalle lalle kasancewarsa balarabe daga Banu Hashim Quraishi ma dalili ne na khilafa babba. To amma in ya kasance ba Quraishi ba, ba komai, amma akwai khilaf akai, wato akwai saɓani na malamai. To tun da wannan guda ɗayan ne na ƙarshe ya kawo bayani, za mu iya bi mu gani: musulmi, shugaba, bayan shugabancin sa kasance musulmi, mukallaf, bayan mukallaf ne namiji ne, bayan namiji ne ‘yantacce ne ko kuma ɗa, bayan wannan adili ne mai yin gaskiya ko mai tsaye da gaskiya, bayan wannan ya kasance namiji ne adili, ɗa mai ilimi. Kafa'a ta kasance wadata ta kuɗi, ko kuma kafa'a ta kasance sanin ya kamata da kuma tafiyar da al'amura cikakku kamar yadda ake bukatansa. Domin mutum in ya kasance hankalinsa ma kaɗan ne, ko kuma yana da rauni wurin sarrafa al'amura, kuma yana da saurin fushi da sauransu ma, za a ce bai da kafa'a.
Kafa'a a nan ta haɗa duk sauran abubuwan, sai kasance kuma Balarabe Baƙuraishe idan ya haɗa wayannan siffofin, to wannan mutumin yana da kamalar da ya kamata a ce za a masa da'a cikakkiya a wannan jamhuriyarsa wanda yake hukunci da musulunci. Kuma zai kasance in za a masa biyayya ɗin nan fi hudud tajibu alaihi ta'a. Kaga haddi ana abin da ake nufi, ba a nufin wai wani abu ne buɗaɗɗe, a'a, abu ne wanda yake da iyaka. Hududul munkar allati la tajibu ta'atu fi. Duk wanda ya fita daga wannan, to da'a bata wajabta ba. Misali, mutane suna nan suna yi wa ƙasashen da ba na musulmi ba, ba kuma aiki suke da hukuncin addinin musulunci ba, sukan ɗauko dokokinsu su zo su sa su akan ƙasa ta musulmi inda musulmai suka fi yawa, kuma a ce dole ne a yi aiki da wannan hukuncin. Kaga wannan kaɗai bayanin nan ya warware. Ashe duk wanda zai kawo wani abu ya sa mana shi, bai kamata mu masa da'a ba. To in kuma shugaban musulmi yake da wannan siffofin, ya karɓi wannan abin ya kawo ya ce mu masa da'a fa, za mu bi shi. Me yasa? Don yana da sharuɗa da kamala. In mun bi shi fa, mun bi shi domin mun san cewa shi cikakke ne, alimun amilun bi ilmihi aw adilun ya'tarif aw nasu ya'rifuna haqqa adalatihi. Lalle adali ne cikakke, al'umma ta yadda yana adalci. Saboda haka ya cika sharuɗa ta kamala da ya kamata mu masa biyayya. To in ba mu yi ba fa, a nan shari'a za ta kama mu. In kuma ba shi da sharuɗa fa, to ko da ya yi mana umarni da abu mai kyau, ba za mu bi ba, don shi ma bai yi sharuɗan da ko kuma bai cika sharuɗan da ya kamata a masa biyayya ba. Wannan fa cikakke ra'isul jamhuriya, adil, muslim, mai hurriya, mai hankali cikakke, mai sanin ya kamata, mai adalci, mai ilimi, Baƙuraishe wanda yake da dangantaka mai kyau ta asali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba shi mulki, yana kan wannan gadon, yana tafiyar da al'amuransa na addinin musulunci a matsayin shi na shugaban musulmai, me ya kamata mu masa? Da'a. A nan tambayan ita ce, to in ya kawo wani abu na wani wuri ya ɗaura mana da sunan mu bi shi, za mu bi shi? Lalle za mu bi shi. Me yasa? Domin mun yarda cewa shugabanmu ne. In akwai wanda ya kamata ba za su bi shi ba, shine mutanen da za iya kafa masa hujja cewa wannan abu ba mai kyau ba, ga yadda yake, ga yadda yake. Amma sharuɗan nan tabbas za su nuna mana cewa in dai ya cika wayannan sharuɗan, to ba zai irin wannan kuskuren ba. Sauran sani mun bar wa Allah. Sannan kuma cikin karatunmu na darasa mai zuwan Allah ya so yadda za mu warware wannan al'amuran duka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.